Da muke jam'iyyar PDP ko muka samu rikice-rikice da yawa a cikin jam'iyyarmu, sannan muka ɗau wani mataki na ɓangaren mu domin mu yi fice, kuma duk wanda yake bayan mu mu ga cewa yana amfani da wannan wato jar hula, ya zama na kamar wato ita ce abin da Bature yake kira trademark, ko kuma alamar gane mu da fahimtar mu. To kamar yadda waɗannan al'amura suka taso, kasan an samu rashin fahimta sosai a cikin jam'iyyarmu ta APC yadda muka taso. Amma kamar yadda ka lura, al'amuran daidaita ɗin, duk wata ƙofa da za a bi na a daidaita, ga alama su wancan ɓangaren ba su suke a daidaita ba. Saboda su a kuskuren da suke yi, wai suna ganin kamar ba Allah ne ya bani wannan gwamnati ba, kamar su suka bani wannan gwamnati. Suna ganin kamar wato ni daga bakin titi aka ɗauko ni, ba wani ɗan gogaggen ɗan siyasa ba ne, ba ni kuma da wani tasiri a harkar siyasa, wanda yake kuma kowa ya san ba haka ba ne. Saboda haka wannan jar hula da kake gani, ka ga ai yanzu ja ɗin yana raguwa ƙwarai da gaske, saura kaɗan. Amma duk da haka dai ya nuna akwai sauran jan. Wannan ɗan sauran jan yana nuna cewa har yanzu ƙofar mu a buɗe take domin a daidaita. Amma idan sun yi ƙuduri ba za a daidaita ba, sai mu ce haihata haihata. Saboda haka wannan jar hular jaje-jajen da ake gani, shi ma nan gaba a wani lokaci ina jin za ka ga ya ɓace.